Idan har kai baƙin mutum ne kuma baka san wannan gidan ba da tarihin shi, to fa kusan gaskiya sai dai a ce ka ji kunya. A cikin wannan gida akwai ƙofar da in dai har an shiga da kai, to ba za ka taɓa fitowa ba, sai dai a fito da gawarka. Haka zalika wannan ita ce ƙofar da in dai har aka fita da kai ta ita, to fa ba za a ƙara ganin ka ba, kuma in wanka sun yi bye bye da kai har abada. Shi dai wannan gida shi ake lakabi da Elmina Castle, gida ne mai ɗimbin tarihi. Gida ne da Turawa suka gina shi da nufin idan sun shigo Afirka su zo su yi kasuwancin siyan gold da kuma tattalin arzikin Afirka. Wanda daga baya suka mai da shi gidan zalunci, wato gidan ajiye bayin da suka sata daga Afirka. An saci 'yan West Africa kimanin mutane miliyan 13 kafin Turawa su daina satar bayi. A cikin wannan gida, kamar da na gaya muku, a ƙofar da in aka shiga da kai baka ka taɓa fitowa ba, sai dai a fito da gawarka. To wannan shine ƙofar prison, kuma underground ne. Kamar da na gaya muku, gidan hawa hawa ne kuma da dubban mutane a cikin su. To duk mutane, dubban mutane da suka kashi ko fitsari gangarawa yake tafi ƙasa, ku na ƙasa ku za ku mutu. Dama mutanen ƙasa ba a magana haske, na sama ne ake musu maganar haske. To su ma na saman a rufe suke, kuma in kula bangonan duk an kukkuje shi, to wai an bar shi ne saboda tarihi. Duk waɗannan bayin wancan lokacin da aka sata ne suka kankare shi suna ihu domin su fice. Kuma kamar yadda kuke gani, nan ɓangaren maza ne, sannan akwai ɓangaren mata. Sannan kuma ba kowa ake ɗauka ba sai mutum mai lafiya wanda babu tabo a fuskarsa. Wanda a nan wasu masana ilimin tarihi suka ce ta nan fa bille ya samo asali. Domin duba da cewa a lokacin idan har fuskar ka ɓaɓɓata fuskar ka, Turawa ba su ɗauke ka su tafi da kai garin su ba, sai mutane suna yanka fuskar su da hujja saboda kada a sace su. Kafin na ci gaba, shin kuna tunanin da cewa za ta iya yiwuwa ta haka bille ya samo asali? Kar bidiyon ya tsawo, mu haɗu a part 2. Allah ya sa mu dace.